Ma wannan zama muka yi shi a daidai wannan lokaci. Kafin na ci gaba da bayani, zan so in ji daga bakunanku irin ci gaban da aka samu da kuma ƙorafi ko kuma matsaloli. Da farko zan so in ji a bakin ma'aji, domin shi ne mai kula da harkokin kuɗi na wannan kamfani. Ma'aji, bismillah.
To, salamu alaikum. A matsayina na ma'ajin wannan kamfani, ina mai ba da shawara dangane da ɓangaren abokanan mu'amalarmu, musamman masu ajiye da kuɗi a wajensu. Gaskiya rashin kulawa da su zai iya jawo wa wannan kamfani barazana ga rayuwar wannan kamfani. Shine shawarar da zan iya bayarwa a matsayina na ma'aji.
To, a ɗan yaro.
Wato ranka ya daɗe, duk da ni masinjoji ni suka wakilto kuma su suka aiko ni, da yawunsu zan yi magana. Ƙorafi ne da ni akan ƙananan ma'aikata, kuma kamfanin nan bai zama wani abu ba sai da taimakon ma'aikatan nan ƙanana. Saboda haka muna neman wannan kamfani da ya kula da al'amuransu, domin ya ta kai ta kayan suna kusan kasa ciyar da iyalansu ta ɓangaren ciyarwa, a tufasarwa da ilimantarwa da sauransu. Da haka ina kira ga wannan kamfani mai albarka, mai ɗimbin albarka da tarihi, duk Allah ya kula da ƙorafin nan da na yi kuma a duba a taimaka musu. Wannan shi ne kawai.
A sakatariya, kina da naki?
To, a matsayina na sakatariyar wannan kamfani, ƙorafi zan yi ba shawara ba. Me yasa kamfani ya fi karrama abokanan hulɗarsa na waje a kan mu na gida? Tsawon shekara 7 da kafuwar wannan kamfani, in ya mance to muna yi masa tuni.
To madalla. To a gaskiya na ji daɗin wannan zama fiye da kowane zama da aka yi a shekarun baya. Kuma wannan tattaunawa matuƙa za ta amfanar, kuma za a duba dukkan matsalolin da kuka faɗa da irin kuma ci gaban da ake kawowa. Kuma wannan tattaunawa ta nuna min cewar a ma'aikatan wannan kamfani suna kishin wannan kamfani. Sannan kuma hakan ya nuna min akwai tausayawa tsakanin ƙaramin ma'aikaci da babban ma'aikaci a tsakani. To alhamdulillah, haka ake son zama, haka kuma ake son kawo ci gaba. So saboda haka insha Allah dukkan wannan matsaloli da kuma shawarwari da aka bayar, insha Allah za a duba su. Allah ya saka wa waɗannan ma'aikata namu da alkhairi, da kai shugaban masinjoji, Allah ya saka maka da alkhairi, kai ma ma'aji haka, haka sakatariya. Mun gode da dukkan sauran ma'aikatan wannan kamfani.
Wai aka kashi can gangare ka ajiye shi. An zo an tara a raba mutane hankali gida biyu, da wanne zan ji? Zuwa ana bincike a nan a ce an nemi wani ya rasa.
Akwai matsala. Lallazi akwai matsala. A a a a. Ya ne malam, ina magana kai baka ce me matsala ba kuma baka kula ni ba.
An banda dan yaro, ai alamun ka sun nuna ma akwai matsala. Yanayin alamun ka ba sai an tambaya ba, an san kawai akwai matsala. A baka bukatun ƙarin bayani, kawai sai dai in je me ka zo.
To gulma ce na zo da ita, haka za mu zama magulmata ni da kai. Amma mun muka magaman nan iya nan ka barta in muka yi ta.
Ina jin ka.
Wato ga alamu dai tsakanin gugan ƙarfe shagwagwarmaya da hajiya auren ya kusa rabuwa.
Sai tsare Allah. Allah. Dan yaro, kan kaɗai kuwa?
Kaina gashi ma a kaina.
Ba fankon nake nufi ba, na cikin.
Kwakwalwa ce a ciki.
To ba ɗaya ba ne. In ba haka ba, yaya za a yi ka ce wai aure tsakanin gugan ƙarfe da hajiya darakta ya kusa mutuwa? Ya aka ka sani?
A ni kuwa na san haka, ka san ai daga taro muke da muka je. To ka san ba yadda za a ce ai taro na kamfanin nan babu darakta hajiya. In ta ce ba za a yi taron ba ma ba za a yi ba, kamar yadda ka san yadda take mulki da kowa da kowa. Ko ba gane ba. To don haka sai na ga bata zo gurin taron ba, dama shi bai zo ba. Ba a ta tasa dama, to ita ma bata zo ba. Kuma haka aka yi taron aka tashi. Ni zaton da nake shi ya kulle ta ma a gida. Ya hana ta zuwa aiki.
To abin da ya bani mamaki anan shine, ya aka yi kasan shi ya kulle ta a gida?
Haka ma, ai ni dan gida ne. Nan dan gida ne, a can ma ni dan gida ne, ba abin da ban sani ba nasu.
Yanzu darakta bata zo ba. To gaskiya biri yayi kama da mutum. Ah, menene?
Waye birin? Ka fa shagen wannan kalma kana biri, ni ne birin?
Haba dan yaro, ba biri ai ba ina nufin kai ne birin ba. Cewa ne biri yayi kama da mutum.
Wani birin to?
Birin na gasken.
To na daji, birin daji kenan.
Na sake miri, ai sai ka sa excuse.
To ai cewa za ka Birin daji ya kama da mutum, amma kana biri ya kama da sai ga kamar ni jefan magana kake.
Yau Monday. Ah, birin nake nufi, ya zan yi ci maka biri? Ai ba zai yi ba ai. Yau Monday.
Kada fa ka faɗa, ina fa gaya ma.
A to amma an je kai ne. Ni ba abin da ya shafe ni. Ka zo min da gulma ka ce kuma karin faɗa? Ina ruwana? Haba. To mu da duk abin da zai faru muna nan, mu namu ido ne.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Anti.
A'a. To, yau kai ne a gidanmu?
Wallahi anti.
To ya aka yi?
Na Ya gida?
Na gajiya. Lafiya galau.
An yi lafiya?
Lafiya galau, ya su mama?
Suna nan ƙalau wallahi.
To, sannu.
Sai dai lafiyarsu gaskiya ba sosai take ba.
Ban gane lafiya ba lafiya.
Ba lafiya ba.
Wallahi, ya.
Me ya faru?
Wallahi ya tun da safe nake kiran wayanka in same ta ban samu ba. Shine na ce bari in zo in gaya ma halin da ake ciki. Wallahi gogo tun da safe, tun jiya da daddare muka kai ta asibiti, jikinta ne ya tashi. Shine muka ɗauke ta muka kai ta asibiti. Kuma likita ya gaya min ana buƙatar kuɗin da za a yi mata aiki naira 200,000.
200?
Eh wallahi. Shine na ce to bari in zo in gaya ma.
To, kai babu ni babu. Kuma waɗanda Allah ya hore musu su taimaka ba za su taimaka. In ka je neman bashin ma ba ka zai. Shi kenan. Zan zo, ka je kan zan zo.
Anti, ni zan wuce.
To, a wani asibiti aka kwantar da ita?
A nan ne cikin gari, asibitin Nasarawa.
To, ka ce ina gaishe ta da jiki, ni ma insha Allah zan zo.
To shi kenan, sai Amin.
Allah ya sauke.
Sai kin zo.
Allah. Ina son neman, ina neman alfarma.
Na me fa?
Yau ba zan je wajen aiki ba. Zan je in yi buge-buge in kai kuɗin magani.
To ba damuwa. Sai ka je gun asibitin. Ko? Amma ni ma ina neman wata alfarma guda ɗaya. Ni ma kafin na biya ofis ɗin, zan bi na duba jikin nata a asibiti.
A, ki je aikinki.
Wane irin magana ne wannan, na je aiki na?
Eh, ba abin da ya haɗa ki da ita.
Ai a tunanina ni ma mahaifiyata ce kamar yadda take mahaifiyarka. Kuma ba ta da lafiya, ai dole na je asibiti na duba ta.
A, to wanda ta haifa ai shi zai je nemo mata kuɗin magani ko ya ba da kuɗin maganin.
To, ba damuwa. Ka gaishe ta da jiki, Allah ya ba ta lafiya.
Amin.
Sai ka dawo.
In haka ne, ki ban kuɗin maganin mana. Kya wani rataye jaka sai ka ce yar magori. Wa zan je in duba ta. Ba ki je.
Yes, come in. Amma lokaci.
Wallahi duk yadda zan yi samu kuɗin nan ba su samu ba, ranka ya daɗe. Duk yadda zan yi samu su wallahi.
Duk kai duk abin da ya kamata ka yi.
Ba na buga nan na duk fafutukar da zan yi samu kuɗin nan na yi, wallahi ba su samu ba. Wallahi na ma har gidana ma na jinginar an rasa mai jingina.
To a sai da ita mana, ko nawa ne? Mahaifiyar ka ce.
Eh to, kuma in na sayar, ranka daɗe, ta samu sauƙi kuma samun sa kuma gida.
Allah ma ya taimaka ba ka jinginar ba kuma ba ka sayar ba. Yanzu ina ga kun yi saɓani ne da ka haɗu da su. Masu taimako suna zuwa asibiti asibiti su ga su wanda su nema wanda suke taimaka musu. Suna zuwa sai suka gaya mun gashi abin da ya kawo su. Farko suna da na ba su shine na mahaifiyarka. Suka ce nawa? Na ce 200,000. Suka ba da kuɗin. Da suka ba da kuɗin suka kuma ba da wata 50,000 cewa kila wani abun zai taso. Kaga sai kai yanzu sai dai ka gode wa Allah. Yanzu ga kana ga fayil ɗin na nata, na ga gama ciki, na gama komai, an tafi Ana aikin.
Na gode wallahi. To kuma ya sunu ɗanta ta ce.
A irinta ne wanda yi kuma bai ce a faɗa sunan shi ba.
Ai na san ta ne da gina masallaci da gina makarantar islamiyya da dai wannan ni dama ni kaɗai rage ta gina. Duk gine-gine ta yi ni he ni kawai rage ta gina.
To yanzu ga wani ya zo gina. Banda ita ne. Yanzu kuma me zaka ce wa Allah?
Sai godiya.
To shi kenan, gode wa Allah.
Dama ya duk masoyan annabi ai baya tabiya.
Haka yake.
Na gode ranka daɗe. Na gode.
Ba wani,
Allah ya saka. Allah ya saka. Kuma an dawo din kuma bayan an gama da hero wa'annan ba su da isasshen lafiyar ni din ma sai a daɗa ba da sunana.
To shikenan.
Eh.
A daɗa ba da sunan ka.
Eh.
To shikenan, za a ba.
Eh.
Ba wani.
Eh. Dan ko jini aka samu shiga zai yi.
To shikenan.
Eh, ba ruwa ba ma.
To ga abinci na, sai ka tafi mata da shi ko?
Kin makara wajen baiwa marar lafiya gudunmawa, kin makara. Ki je ki nemi buƙatar ba su. Kuma mutumin da bai rasa kuɗin magani ba shi zai rasa kuɗin abinci. Ki je ki nemi buƙatar ki ba su.
Dama ai ban ce an rasa ba. Ni daman na yi ne domin Allah.
To sai ki nemi buƙatar ki ba su, su ne masu nema. Dan Allah.
An yaro. Kai, akwai fa matsala. Akwai matsala. Saboda darekta tana cikin wani hali saboda na ga mood ɗinta ya canza ba kamar yadda na saba ganin ta ba.
Gaskiya buri ya kama da mutum, dan nima da na ga yanayinta na ce kai akwai problem.
To amma da mu koma baya.
To haka yaya?
Da na taba ce maka biri yayi kama da mutum, ka nuna fushi. Kace da kai nake, to ni yanzu ka ce min biri yayi kama da mutum, kai me kake nufi?
Kai da Allah Habibu, kaffa kare na mu hankali, ka ji ko? Kakka mai da ni ban san abin da nake ba.
To kai da na gaya maka ka nuna fushinka, to ni rena min nawa hankalin.
Da Allah ba da yi magana biri ba ce?
Eh.
Irin wancan birin ne fa.
Okay. You see. Ɗan yaro, ɗan yaro. Akwai matsala fa.
Akwai, ina da wani sako da zan baka mu shiga ciki.
Amma ba gurin za mu je ba.
A'a, mun je in baka.
A to sai da mu je gaban saƙon, amma za mu ga mu tambaye ta. Ai ba zai yi ba.
Magana ce guda ɗaya. Dama dai shi sa na hana ka aikata abin da zaka yi wa Hajiya, don na san abin da muke tana za ta yi ma, dama ita ba za ta yi maka ba.
Kaga ɗan yaro, da Allah ɗaya. Ka daina wani biye-biye kana noke-noke kana bin shortcut, ka fito sak. Ka gaya masa abin da ke faruwa. Kaga gugan ƙarfe. Hajiyar ka take kwanci ba ta da lafiya. Hajiya darakta ta gidan nan. Ita ta ɗauki ɗawainiyarta gaba ɗaya asibiti, duk magungunan da aka siya da kuɗin kwanciya komai ta biya. Ita ta biya?
Kwarai kuwa.
Ka san abin da ya sa na kira ka?
Nake da ba sai kin faɗa.
Ka san babban asibiti?
Nasarawa kenan.
Eh. Zan baka kuɗi naira 250,000. Za ka je asibitin.
Gefen da ake biyan kuɗi. Sai ka tambaya wace ce Hajiya Ramatu. Sai ka ba su 200,000 kuɗin aikin. 50,000 kuma sai ka bata ta yi wani abu da shi.
Ko da wani abu zai iya tasowa kenan.
Eh.
To an gama. An gama insha Allah.
A'a, ba shi kenan ba. Ina so tsakanina da kai ya zama sirri akan wannan magana.
A insha Allah.
Ba na so kowa ya ji daga ni sai kai.
A insha Allah ba wanda zai ji.
Kuma kafin ka tafi.
To.
Ina so ka biya gida ka canja wa'innan kayan.
To.
Za ka je ka sa manyan kayan. Ka je a matsayin kai ka biya.
Wanda an je musu barazanar ma'aikaci ne ni ko?
A'a. Ka je a matsayin kai ka biya kuɗi.
To, na gane, na gane.
Yawwa, bari in baka ci.
Ta. Kamar sojan gona kenan. Ko shakka.
Kai, kuma gaba ɗaya ma kun sa yanzu ina jin kunyata.
A to.
Ka tsaya sai firita kake, kana ta doro, kana ta bonsin, kana ta zazzakewa.
Yau kuma zancen bonsin ko zancen firirita ko zancen doro ai duk ya ƙare. Ita ta biya?
Ita ce.
Kai, ni yanzu gaba ɗaya ma na rasa ta yaya ma zan kalle ta ko ta yaya za ta kalle ni.
Ba na gaya ma ba dai.
Amma fa kai, da yadda zan yi lulluɓe kaina.
To ni yanzu ba haka ba. Shawarar da zan baka, sai turare ko ya yake ka je ka bata tukuici.
Shikenan. Daman da mai kuɗi da mai mulki ba abin da zaka musu ji daɗi irin ka musu kyautan turare.
Kuma shi albayin na nawa ne?
A'a, ka bari mai kawo mana turare, in ta kawo sai ka ɗauka, ƙarshen wata sai ka biya ta.
Sai a gaya akawunta.
Karanta mun.
Ba matsala, ka dai ka ɗauka.
Sai a gaya akawunta kawai ta ringa cira duk wata.
Kai dai da yadda zan yi da na lulluɓe kaina.
Ba ka lulluɓe za ka buɗe.
Da na lulluɓe kai, lulluɓe kai na zan yi. Da na lulluɓe kai, da na. Salamu alaikum. Sannu dai. Yawwa. Na gode ƙwarai da gaske, Allah ya saka miki. Abin da kika yi, wato Allah ya sa aljanna je muku miki, kuma Allah ya sa mu mutu tare. Allah ya sa a aljanna ke ce shugaba a matana. Na gode ƙwarai da gaske, Allah ya saka miki.
Ban gane akan me kake magana ba.
Ai sai ki ga abin da kika yi, ko ba ɗan halak kika yi abu, dole ya gode miki. Saboda kin yi abu mai maiko, kin yi aikin lada mai maiko. Kin ceto min ran mahaifiya. Abba, Allah ya saka miki.
Amma dai ba da ni kake magana ba ko?
Da ke nake. Ni duk abubuwan da na miki ina roƙon ki ki yafe mu. Na san na yi miki abubuwa, na yi miki barka, na da Allah da ki yafe mu. Ina roƙon ki.
Ni ba ka yi min komai ba. Ni ce ma na maka wani abu. Ni na aikata maka laifuffuka marasa iyaka. Ni na jawo kana faɗa ina faɗa. Ni ne idan ka sa min doka nake karyawa. Kai ne zan nemi gafara a gunka.
A'a, duk wannan ni abin da kika min na yafe miki. Ke ma kuma ni da na miki ni ki yafe miki. Ki haƙuri. Ki haƙuri.
Na yafe maka.
To na gode ƙwarai da gaske.
Kuma na ji daɗin wannan maganganun da kama. Na gode wa Allah da ya amsa addu'ata. Ya dawo min da mijina hanya madaidaiciya. Kuma na ji daɗi.
To na gode ƙwarai da gaske. Nuna mu wannan abin mana nima.
Wallahi ka san na ɗan yi ayyuka a ofis ya mun yawa, na da gida sai in ƙarasa a cikin nan.
Allah sarki.
Amma ranar har kana rufe mu.
A yanzu ai in ma rufe kika buɗe zan ce ci gaba da aiki.
Ke na gabara sannan na gabana. Kin gani ne ki gudu ni na zamto sa gudu ni kujera tilashi na zama.
Shakwarabniya gogon ƙarfe jarumin cikin ɗaki amma na gida. Kai kake A gida idan ka zo ofis a can ka tadda ni nima.
To, shikenan. Mu zuba. Eh, kin sani aure sunnar ma'aiki ne, ni ne mijinki gani. Akwai azaba gun matar da ta saka mijinta cikin tsanani. Sannan duka matar ƙwarai tana so ta ga ta kauce wa rudani. Idan kina son alkhairi ki kauce hanyar sharri, wannan ya rage naki kuma oho.
Ai zaman aure akwai haƙƙi gun mata da mijin aure. Allah shi hukunta ya tsara ni da kai mu zauna tare. Idan ka cuce ni, ni ma na rama, ba shi kaga ta kare. Duk wanda ke son